إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis, yau 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 5 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da tafsirin Alkur'ani mai girma da muna cikin tafsirin Suratul Taha, kuma gabanin mu ci gaba da tafsirin ayoyin da za mu karanta a yau, kamar yadda muka saba, za mu ansa wasu daga cikin tambayoyin da muka samu. Akwai wanda ya rubuto yana tambaya game da zama makoki a ciki, kuma ya yi maganar cewa a zaman makoki a shi a tashi fahimtar haƙƙi ne na su ‘yan uwa, ba haƙƙi ne na mamaci ba. Saboda haka shi yana ganin bai dace mamaci ya yi wasiyar cewa ka yi masa zaman makoki ba, kuma abin da za a kashe na ci da sha a wurin wannan zama ba da kuɗinsa za a yi ba, da dukiyar su waɗanda ‘ya'ya ko kuma ‘yan uwa su za su yi da dukiyarsu. Don haka haƙƙinsu ne, bai kamata ya yi wasiya akan a cikin abin da ya shafi haƙƙinsu ba. To wannan shine a dunkule abin da ya rubuto. Don ƙarshe yana cewa kada ƙoƙarin kauce wata bid'ar a haifar da wata bid'ar sabuwa. To abin da wato ban san ina ya same shi ba, kuma shi kaɗai na taɓa ganin ya faɗa. Maganganun malamai da suke ba wanda ya taɓa cewa haƙƙin makoki na yan uwa ne. Abinda ake yi a wajen ta'aziyya shine a yi wa shi mamaci addu'a. Addu'a haƙƙi ne na mamaci, ba haƙƙi ne na wanda aka yi wa rasuwa ba, na wanda ya rasu. Shi yasa aka ce wajibi ne a samu wanda za su yi masa sallah, kuma sallar jana'iza ta zama farali ne na kifaya, wato dole ne a samu cikin ‘yan uwa musulmi waɗanda za su tsaya su yi masa sallah. Idan aka rasa samun mai masa sallah, to kowa ya zama mai laifi. In aka samu wanda suka yi masa sallah, sun ɗauke wa sauran. Ibn Taymiyyah yana cewa wannan haƙƙin sa ne bayan ya rasu, shine a yi masa addu'a, kuma a ci gaba da yi ma dukkan wani musulmi da aka tuna wanda suka riga mu gidan gaskiya addu'a. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Saboda haƙƙi ne na waɗanda suka gabace mu, mun tuna su mai musu addu'a. Babu wanda ya taɓa cewa zaman makoki haƙƙi ne na ‘yan uwa, saboda haka ko ya so za su yi masa, kuma in ya hana ko in ya wasiya ya shiga haƙƙinsu. Wannan wani abu ne sabo, wani ƙauli ne sabo da babu wanda ya taɓa faɗarsa. Shi kansa zaman makokin a yadda mu muke yin sa, ai ba shi da wani tushe addini, bari har ya zama haƙƙi. Duk abin da ka ce haƙƙi, wani abu da aka ce a wane nashi ne, a bar masa kayansa, in ba da ganin damansa ba ka taɓa masa, shi ne ake cewa haƙƙi. To duk abin da ka ce haƙƙi ne da irin wannan sigar, to dole ya zama akwai abin da yake nuna haƙƙiya ɗin. Amma haka da ka ba za ka ce abu ya zama haƙƙi ba. Abin da muke jawo hankali kullum a kansa shine musulunci bai ce bai hana an yi wa mutum rasuwa a je a yi masa ta'aziyya ba. Babu inda musulunci ya hana wannan. A yi mutum rasuwa a yi masa ta'aziyya, sawa'un wurin ta'aziyyar nan a masallaci aka haɗu da shi, a kasuwa, a gurin aiki, a gidansa, a kan hanya, duk dai inda aka same shi aka yi masa ta'aziyya, sunanta ta'aziyya. Abinda ake cewa ta'aziyya shine a lallashi zuciyarsa, a yi mamacinsa addu'a, kwantar masa da hankali. So haka musulunci bai mata wani wuri na musamman ba, bai mata wani wuri na musamman ba. Inda mutum da ya zauna aka same shi a gurin, ana yi masa ta'aziyya. Lokacin da Ja'far ibn Abi Talib ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a masallacinsa kuma masa ta'aziyya a nan. Saboda babu laifi da mutum ya zauna a wani guri an masa ta'aziyya.
Amma ba wai sharaɗi ba ne sai an yi zaman wannan, in ba a yi ba an yi laifi ba. Wannan shine ya kamata a fara ganewa. Idan mutum ya zauna saboda watakila shi ba shi da buƙatar fita kasuwa, yana da abin da zai ci ya sha, ya tara wa iyalinsa, saboda haka an masa rasuwa ya zauna, ko a ya zauna saboda yana ganin akwai wasu sun taso daga nesa, zai jira su don kansu zo suna ina ina, wannan duk babu laifi a cikin wannan. Inda mutanenmu aka zaƙe, wanda kuma a shekarun baya duk da ba haka, inda ake so a mai da abin ya koma biki. Idan yanzu aka yi wa mutum rasuwa, wani lokaci ba ta jimamin rasuwarsa ma yake ba, a'a, ta jimamin yadda zai fuskanci jama'a da za su riƙa yi wa tururuwa gidansa yake ta ko'ina, mata su cika gidansa, matan unguwa, makota, ɗan uwa, a cika gidansa, a yi na a nan sai dare. Wasu ma da suka zo daga nesa, watakila da ƙauyuka nan, za su yi kwana da kwanaki a cikin gidan. Saboda haka in mai ɗan ƙaramin ƙarfi ne shi mai rasuwar, ya ɗan bar wa iyalansa wasu wani abinci, a lokacin duk za a taru a cinye. Makota mata waɗanda za suke da iyali, mace sai ta rufe gidanta, ta ɗebi 'ya'yanta, ta shiga gidan rasuwa. Saboda a ranar ba ta ɗora girki ba, abinda aka ba ta na cefane ya zama kuɗinta na zubin adashi. To maza waɗanda suke ba su da aikin yi, su ma za a zo a nan ƙofar gidan a tare, a je a ɗauko kanofi a zo a kakkafa. Saboda haka in mutum mai hali ne ko aka yi masa rasuwa ko ya rasu, to haka za ka ga ana ta kawo kaɓakin abinci iri-iri, har da su kek, su Mirinda, minerals iri-iri, ka zaɓi wanda kake so. Wani in ya zo bai san me yake faruwa ba, zai ɗauka wata walima ce. Sai idan ya ce ala maimaita mana, kuma a ce a'a. To irin wannan kaga wani abu ne wanda baya daga cikin koyarwar musulunci. Shi wanda aka yi wa rasuwa shi ake so ma a tallafa masa, saboda ya shiga wani jimami da watakila gidansa ko abinci ba za a iya ɗorawa ba. Lokacin da Ja'far ibn Abi Talib Allah ya masa shahada, ya rasu, abin da aka kashe shi a wajen yaƙi, annabi cewa isna'u li ali Ja'farin ta'aman fa innahu qad ja'a ma yushghiluhum. Ku yi abinci ku kai gidan Ja'far, ku yi abinci ku kai wa iyalan Ja'far, saboda abin da zai shagaltar da su yanzu ya same su, wato wani abin da zai ɗauke musu hankali. Kaga cewa a yi a kai musu, amma yanzu zuwa ake agun a ci, ba wai zuwa ake a kai ba. Sauraka za a fito da abinci kaɓaki kaɓaki. Wani lokaci za ka ga idan mutum ya bar mamata, ya rasu ya bar zurriya, akwai waɗanda su tausaya musu, su ɗan duka kawo 'yan taimako waɗanda watakila za su dogara da shi kafin abubuwa su dawo su taisaita. To ƙarshe wannan taimakon da za su bayar da shi za a yi ta yin girke-girke, ana sayan fiye wata, ana fito da shi waje. Wani wurin har karyawa ake yi, daga har da biredi za a kawo kaya-kaya, mutane zai a da kofuna zuwa musu shayi su sha a lokacin. Wani daga nan ya sha ya ƙoshe ya tafi kasuwa, kuma sai rana ta ya dawo. Kuma ka zauna gurin za ka ji kuma hirarraki ake yi na duniya, babu bambanci da ka zauna a rumfar wani a kasuwa. Hirarraki iri-iri ana yi, ana shewa, ana dariya, ana ba da labarai. To dan Allah wannan mai ne na cewa haƙƙin wai haƙƙi ne na iyali a basu su. Na dai mamakin yadda shi mai takarda ya dage kamar za a hana wata sallar nafila ce ko wani azumin nafila ne. Abinda ake cewa ba daidai ba ne mutum ya ce haramun ne mutum ya zauna ko ya a same shi a gida a masa ta'aziyya, wannan ba daidai ba ne. Babu abin da ya haramta wannan. Kamar yadda ce muku, annabi ya zauna a masallaci an zuwa masa ta'aziyya. Amma a mai da shi yadda yanzu muke gani, kamar muna so mu koma kamar ƴan uwanmu na kudu, idan aka ce an yi wa ɗayansu rasuwa, ba jimamin rasuwarsu ta da take damun shi ba, jimamin kuɗin da zai tara wajen kashe binne ɗan uwansa. Duk mun san yadda ake yi a mutanen kudu, da musamman kudu maso gabas, abin nan kun san yadda abin yake. Sai gawa ta yi wajen wata guda a mutuware, saboda yana ƙoƙarin tattara kuɗin da zai yi bikin binne ta. ‘Yan uwa waɗanda suke son shi suna kawo masa gudunmawa. To kuma mu ma yanzu muna so mu dawo da wannan musulunci. In ka kula yadda ya shirya abubuwan, cikin sauƙi aka tsara shi. In an yi rasuwa, so ake ma a gaggawar kai gawa.
Har ma ya zama laifi ne a bar gawa babu wani dalili ba tare da an gaggauta kaita ba. Ana so a gaggauta kaita, a yi mata wanka, kuma daga wannan wankan abinda za a sa mata likkafani ne. Likkafanin nan ba a ce a sai mai tsada ba, cikin makara za a ɗauke ta, ba a cikin akwati ba. Musulunci bai da a sa gawa a cikin akwati a rufe ba, a je abin da akwati. Wannan duk baya daga cikin koyarwar musulunci. To haka ga duk abubuwa ne wanda zaka ga cewa akwai sauƙi a ciki da sassautawa. To duk waɗannan abubuwa ga yadda musulunci ya tara ya tanada, sai kuma aka zo aka shigo da wasu bid'o'i wanda da a shekarun baya can babu su, babu su. Idan an ma mutum rasuwa aka same shi a gida, iya ɗan sauran gidansa, ya ɗau ƙofar gidansa, ba ma inuwa da mutane za su zo su shantake su samu gurin zama, ba inuwa. To amma yanzu ya zama za a je a ɗauko rumfuna, a zo a yi shimfiɗa, a sa kujeru, ana raba shayi da sauransu. Saboda haka dole ne wannan abubuwa a ja hankali a kuma tsawatar. Kuma idan mutum ya san cewa yana cikin waɗanda su wannan abin suka mai da shi wata bid'a, to wajibi ne ya masu wasiya. Idan muna karanta sharhin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya zo ta hanyoyi daban-daban, hanyar ruwayar Abu Huraira, ruwayar Ibn Umar, cewa al-mu'minu al-mayyitu yu'azzabu fi qabrihi bima niha alaihi. Ana yi wa mamaci azaba a kabarinsa a dalilin koke-koken da za a yi masa. To wajen malamai su yi bayanin wannan hadisi tare da hada shi da ayar da take cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan alhakin wata rai. Suke ce to gashi shi ba shine yayi koke-koken ba, amma kuma gashi an ce ana masa azaba. To daga cikin bayanan da wasu malamai suka kawo a daidai wannan wurin, suka ce idan ya kasance cikin wanda ya san za su yi masa irin wannan laifin, saboda watakila ya ga yadda aka yi rasuwa ake yi in an rasu a cikin dangi, sai ya zan bai yi wasiya na cewa kada a yi masa irin wannan ba, suka ce to za a yi masa azaba saboda sakacinsa. Kaga laifinsa aka yi masa, aka kama shi, ba a kama shi da laifin wani ba. Wanda ya din yayi nashi laifin, amma shi kuma yana da nashi laifin. Suka ce a jahiliya da suke sun ɗauki wannan koke-koken mutuwar wani gata ne, wato iya girman darajarka da matsayinka da gatan da kake da shi a cikin 'yan uwanka, iya da za a samu waɗanda za a ɗauko haya su zo su yi wannan koke-koke, musamman mata su ake ɗauka haya. A jahiliya haka ake ce, jahiliyar Larabawa, idan mutum ya mutu to za a duba a ga waɗanne irin koke-koke za a yi bayan mutuwarsa, za a yi da yawa ko za a yi kaɗan. Saboda haka idan mutum yana so ya nuna a bar masa tarihi, to zai bar wasiya ma cewa fa in yayi fa a yi masa fa. Kamar da Turfa ibn al-Abd yake cewa idza ana mittu fabkini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya al-jayba ya umma ma'badi. Yana gaya wa yarsa cewa idan fa ya rasu to a yi masa kukan da ya dace da shi, kuma a yayyaga tufafi saboda mutuwarsa. To kaga irin wannan idan ya rasu aka yi, to lalle yana da laifi. Saboda haka idan mutum ya san cewa a za a yi wani abin da ba shi ya dace ba a cikin dangi, to babu laifi ko ma ya zama wajibi ya yi wasiyar cewa to fa shi ba haka ne, in ya rasu a yi masa sutura yadda ake kowane musulmi, a ji a rufe shi. An karɓi ta'aziyar san an zo an gida ko abin nan, amma a zo a yi rumfuna, a sa kujeru, a yi abinci, a yi kaɓaki, a yi waye, a yi waye, ya ce to shi ka yi masa wannan. Haka yana da wannan haƙƙin. Wani ya ce ba haƙƙinsa ba ne ko wannan ba ya da waje ko kaɗan. Ina ga sai mu ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, sai ya fitar musu da wani ɗan maraƙi Jika-jika yana kuka. Faƙalu, sai suka ce, haza ilahukum, wannan shine abin bautarku, wa ilahu Musa, kuma shine abin bautar Musa, fanasi, to amma sai ya manta. A nan kamar yadda muka fara tafsiri a jiya, muka faɗi batun maganganun malamai guda biyu dangane da wannan tafsirin fa akhraja lahum ijlan. Fa akhraja lahum ijlan, ya fitar musu da ɗan maraƙi jika-jika, wato jikin mai kama da na ɗan maraƙi. To malamai su yi saɓani game da shin daga zubawarsa wannan abin ɗin da ya ebo a ƙarƙashin kofatan dokin Jibrilu, ƙasar da ya ebo da ƙarƙashin kofatan dokin Jibrilu da ya zuba akan wani abin kayan kwalliya, kayan ado na zinari da azurfa, shikenan sai ɗan maraƙin ya fito da kansa, ko a'a zama ya sassaƙa shi, ya sassaƙa shi irin yadda ake, wato ya kwaɓa shi, ya gina shi yadda ake ginawa a ƙera wato ɗan maraƙi kamar yadda suka saba. Domin sun saba a Masar akwai wanda suke bautar ɗan maraƙi, kuma sun saba sukan ƙera shi game da makera za su ƙera abu, haka za su ƙera shi bayan sun kwaɓa abin da za su yi da shi, su fitar masa da sifofinsa duka cikakku, sannan su zo su kawo shi a matsayin abin bauta. Akwai abin nan ɗan maraƙi da suke bautawa wanda suke kira Ibis. Wasu malamai suka ce su waɗannan Banu Isra'ila sun saba ganin waɗannan masu bautar ɗan maraƙi Ibis, sun saba ganin wannan abin bauta Ibis, shi wannan ɗan maraƙi. To kuma gashi sun yi rayuwa cikin jahilci shekara aru-aru, rayuwa ta maguzanci tare da maguzawa, saboda haka wannan aƙida ta riga ta ratsa su. Sana kuma aka taho suka tsallaka abin nan tekun Maliya, nan ma suka ga wasu wanda suke bautar wasu abubuwa da suka sassaƙa wa kansu, suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sannan bayan haka suka riga suka kwallafa wa kansu, suka kwallafa wa ransu cewa su suna so sai sun ga Allah baro-baro, arina Allah jahara. Waɗannan abubuwa duka sai suka yi tasiri wajen shi Samiri ya yi amfani da wannan dama da ya gani, shi kuma daman ƙwararre ne wajen wato kwaɓa irin wannan ɗan maraƙi ya gina shi, sai gina musu wannan ɗan maraƙi, ya nuna musu cewa ga abin bautar su nan, kuma abin bautar Annabi Musa, illa iyaka ya tafi neman sa, neman ta yana nan. To kuma aka yi rashin sa'a, shi kuma Samiri ya yi sa'a, wani ɗan maraƙi ya kasance na zinari ne da azurfa, wanda su a yadda suka saba ganin irin waɗanda ake bautawa ma ba na zinariya ba ne, ba na azurfa ba ne, sun ga da taɓo ake yin sa, amma kuma wannan gashi na zinari ne da azurfa, kaga ya nuna ya ɗara wancan waɗancan da suka sani. Sannan baya ga wannan haka, baya ga haka kuma ya zo yana kuka irin ɗan maraƙi, gan shi kamar ɗan maraƙi, yana kuka kamar ɗan maraƙi, wanda duk suka sani ba sa yin kuka irin ɗan maraƙi. Kaga wannan ya ƙara zama musu fitina. To malamai saɓanin da suka yi shine, shin zama ya ƙera shi, ya ƙera shi a gabansu suna gani, ya ɗauko wannan ya haɗa da wannan, ya goge, ya fitar da ƙafafuwa, ya fitar da kai, ya fitar da idanu, ko ku a'a kawai daga tattara wannan kayayyakin ado ɗin aka jefa su cikin rami, shi kuma ya wannan ƙasa ya zuba a daidai lokacin, shi kuma wannan jika-jikan ɗan maraƙi ya bayyana. To duka maganganun biyu an samu waɗanda suka faɗe su. Cikin malamai wanda suka tafi akan cewa ƙerawa ya yi, saboda shi ƙwararren maƙeri ne ya saba yin wannan. Wasu kuma suka tafi akan cewa a'a, ba ƙerawa ya yi ba, zuba abin ya yi a cikin wato wannan ƙasa da ya iba, wacce za mu zo mu yi bayanin ta, ba qabattu qabdatan min athari rasul, za mu yi bayanin wacce ƙasa ce ya iba. Ta wannan ƙasar ita ce ya zuba a cikin wannan kayayyakin ado na zinari da azurfa, shikenan sai ɗan maraƙi ya bayyana gashi nan a kamanninsa na ɗan maraƙi, kuma lahu khuwar, yana kuka irin na 'yan maraƙai. Suka ce wannan shi ya ƙara tayar musu da hankali, suka yarda cewa eh, wannan shine abin bautar, tunda Annabi Musa yana cewa yana tare da abin bauta, yana gaya musu cewa Allah yana tare da shi, Allah yana tare da shi, yana tare da shi, yana tare da shi. Kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Yana gaya musu haka suna ji. To tunda yana tare da shi, kuma ga wannan sun ga dan maraki ne da sun saba gani ana bautar ɗan maruka, kuma ga shi ba irin wancan ba, ba irin waɗancan ba. To wannan dole ya zama musu fitina. To wasu malamai suka ce abin da ya faru kenan. Wannan shi yasa Allah ya ce Allah ya jarrabi mutanensa. To qala qad fatanna qaumaka, mun jarrabi mutanenka, dan ba zai zama fitina ba inda ba haka yake ba, dan abin da suka saba gani ba za a ci jarraba ba. Wasu suka ce a'a, shi ya kira jarrabar inda take saboda lahu khuwar, yana kuka irin na ƴan maruka, duk da cewa ba shi gashi ba mai rai ba. Sannan mun faɗi cewa masana tafsiri sun saba game da shin jikin nan da ya fito da shi ya zama jiki ne mai tsoka, jini da tsoka, ko ku a'a a daskararren abu haka ya fito kamar dutse. To wasu na ganin daskararren abu haka ya fito kamar dutse, bai fito da jini da jiki da nama da tsoka ba, a da nama da jini ba. Wannan wasu daga cikin abin nan kenan. Wasu kuma suna ganin a'a, da jinin da abin da jikin da jini a tare da shi, wanda wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin magabata da kuma cikin malaman tafsiri, wanda har alamar Shanqiti, abin nan kai Alwahidi a cikin tafsirinsa Albasit da Alwajiz yana cewa wannan shine mafiya ra'ayin mafiya yawan malaman tafsiri, cewa sara jasadan za lahmin wa dam, ya zama jiki ne mai tsoka da jini. Shankiti rahimahullahu ta'ala a cikin Al'adwa'ul Bayan abin da yake cewa wasu daga cikin malamai suna cewa Allah da ƙudurarsa ya sanya wannan kayan ado wanda aka ƙera jiki da shi suka zama jiki ne da jini da tsoka, abin da tsoka da jini. Yace wa hadha zahirun wa hadha huwa zahiru qawlihi ijlan jasadan. Ce wannan shine zahirin kiran abin ijil, sannan aka ce jasad, aka fassara ijil din sannan aka fassara shi da jasad. Sannan ya ce qala ba'd ulama lam takun tilka suratu lahman. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan sura ta dan marakin bata zama jini da tsoka ba, walakin idza dakhalat fihi ar-rih sawwatat ka khuwar al-ijli, amma idan iska ta shiga cikinta sai ta riƙa yin kuka kamar kukan dan maraki. Cewa al-awwalu aqrabu li zahiri al-aya, ya ce amma maganar farko ita tafi kusa da zahirin aya. Cewa Allah ta'ala qadirun ala an yaj'ala al-jamada lahman wa daman, Allah na da ikon ya sanya daskararren abu ya koma tsoka da jini, kama ja'ala adama lahman wa daman wa kana tinan, kamar yadda Allah ya sanya Adamu, Annabi Adamu alayhi salam ya zama tsoka da jini alhalin da tabo ne, daga tabo Ubangiji ya kai ya mai da shi tsoka da jini. Wa ra'ahu yazidu alaihi bi anna lahu khuwar, sannan kuma gashi ya zo yana da yana abin nan yana kuka kamar irin yadda abin nan suke kuka. To wannan shine abin da wasu daga cikin malamai suka faɗa. To shine a nan Allah subhanahu wata'ala yake cewa bayan ya yi musu wannan ya gabatar musu da shi, sai yake cewa da su hadha ilahu Musa, ko hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, cewa wannan shine abin bautar ku, shine kuma abin bautar Musa, amma sai ya manta. Wato shine abin da ya kuke bautawa, shine abin da za ku bautawa, kuma shine abin da Annabi Musa alayhi salam zai bautawa, to amma kuma ya manta ya tafi neman sa wani waje. Malamai sun yi saɓani game da wannan zamiri na fanasiya, ya manta, wane ne ya mantuwar? Da yawa daga cikin malamai suna cewa fanasiya ai fanasiya Musa, Musa ya manta, wato ya manta cewa wannan shine abin bautar ku kuma shine abin bautarsa. Wato ma'anar nasiya a nan ai gafala, ya gafala ya tafi yana neman sa a can cikin duwatsu, alhalin gashi a gabansa, bai san cewa yana nan tare da shi ba.
Sau haka a nan nisiyan, kalmar nasiya tana ba ɗaukar ma'anar gafala, wato ya gafala, ya sha'afa, yana zaton cewa baya nan, yana can inda ya ji maganarsa, za ka ya tafi can neman sa, alhalin gashi a nan bai san ya bar shi ba. To cikin waɗanda suka fassara cewa wannan maganar fanasiya ana nufin Annabi Musa, da yawa daga cikin magabata haka suka fassara. An yi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, haka ya fassara wannan, ya ce zamirin yana koma ga Musa ne. Haka nan cikin almajiransa Mujahid, da kuma cikin tabi'ai akwai Qatada, akwai Suddi, akwai Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam da Dhahhak ibn Muzahim, duk sun fassara fanasiya ai fanasiya Musa, wato Musa ya manta. Wato kamar wannan yana daga cikin da'awar shi Samiri, abin da ya hure wa Banu Isra'ila kunne da shi, cewa ya manta cewa dan marikin da Allahnsa yana nan, ya tafi neman sa cikin duwatsu. Daga cikin malaman da suka yi wannan fassara akwai da yawa daga cikin malaman tafsiri, kamar Muqatil ibn Sulaiman, kamar Ibn Jarir al-Tabari, kamar Fakhruddin al-Razi, al-Qurtubi, Ibn Kathir, Shawkani, al-Qasimi, da yawa daga cikin malaman tafsiri duk suna cewa wannan cikon maganar shi wato shi Samiri ce, kuma shi ne da'awar Annabi Musa ya manta abin bautarsa. Amma wasu daga cikin malamai abin da suke cewa fanasiya, suna cewa fanasiyar Samiri, faƙalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya, wato zaman wannan jamla ce musta'nafa sabuwa, ba ta da alaka da hadha ilahukum wa ilahu Musa. Hadha ilahukum wa ilahu Musa magana ta ƙare. Fanasiya sai ya manta, wato shi Samiri sai ya manta da shari'ar da ya karanta daga Annabi Musa alaihi salam ta cewa babu wani abun bauta sai Allah shi kadai. Sauraka nan nasiya sai ya zama da sun bata ma'anar kamar watsi, sai watsi da iya ilimin da ya samu ko karantar wanda ya riƙa ji daga Annabi Musa alaihi salam, har yanzu har ya gashi ya kawo musu wani abin bauta, sai ya cewa gashi abin bautarsa ne, abin bautarsu ne, kuma abin bautar Musa. Ka kalmar nasiya a nan daidai take da kalmar nasiya da za ta zo a nan gaba cikin wannan sura, kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Haka nan ayoyinmu suka zo maka kai biris da su, kai watsi da su. Ka kalmar nasiya nan ba tana nufin gafala ba, ba tana nufin sha'afa ba, tana nufin mutum ya san abu amma ya watsi da shi kamar bai sani ba, da shi da wanda bai sani ba su san ɗaya. To suka ce wannan fanasiya din ana nufin shi Annabi Musa, a shi Samiri shi ya manta da wannan koyarwa din, kamar ya taki koyarwar Annabi Musa alaihi salam ta tauhidi, ya kawo koyarwa ta shirka. To wannan yana daga cikin abin da cikin malaman da suka tafi akan wannan tafsiri akwai Abu Hayyan al-Andalusi, akwai Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir. Sai dai tambayar da wasu daga cikin malamai suka yi a nan shine, ya aka yi mutanen Annabi Musa, Banu Isra'il, mutane ne masu hankali, har ma gashi Allah subhanahu wataala ya dora musu taklifi, an ce ga dokoki su bi ko abin nan, an dora su akan addini na gaskiya. Ya aka yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a zo musu da ɗan maraƙi kawai a ce shi ne Allah, kuma kawai su tashi su bi? Kuma ana cewa mafiya yawancinsu wannan aƙida suka runguma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba da jimawa ba. Kuma ya kamata a ce duk mai hankali ya gane cewa wannan abu ba daidai ba ne, amma ba su gane ba. Me ya sa haka ta faru? To wajen nemo ansar wannan, malamai sun ba da fuskokin ansoshi daban-daban. Wasu suka ce ai dama mutanen suna cike da wauta, domin Annabi Musa alaihi salam haka ya sifanta su, innakum qaumun tajhalun, ku dai mutane ne da aljahlu yana ɗaukar rashin sani da kuma wauta duka. Haka mutane ne da ke cike da jahilci da wauta. Don haka mutane da suke da wauta da rashin hankali irin su, abu ne mai sauƙi haka ta faru da su. Don haka idan an ga sun yi irin wani ba abin mamaki ba ne. Wasu suka ce a'a, abin da ya ruɗe su, an nuna musu, an wato ruɗe su da cewa wannan shine abin bautar su da suke son su gani, domin sun jima suna ta haƙolan su ga Allah subhanahu wata'ala, suna ta tambayar Annabi Musa, suna ta masa matsa masa, suna so su gan shi. To wani abu ne da dama yana ransu, sai kuma aka zo aka musu wani abin mamaki da idan su bai taba gani ba, su ga wani abu Jika-jika, amma kuma da zinari da azurfa aka yi shi, kuma gashi yana kuka irin na 'yan maruka. Da haka dandanan sai suka yi da cewa to ai shi ne, musamman ma sun saba, sun taso sun saba ganin allolin da ake bautawa ana bauta musu ne a kamannin 'yan maruka. To haka da wannan sai kawai ya ruɗe su, sai suka yadda. To wasu suka ce a ganin irin yadda shi wannan mutum ya yi shi a gabansu da irin yadda ya fito a kamanninsa da zinari da waye da waye, wannan shi ya ruɗe su. Wasu suka ce a zaman da suka yi cikin bauta da ƙasƙanci wani tsawon shekaru ƙarƙashin mulkin Fir'auna da mutanensa da maguzancin da ya riga ya shiga zuciyarsu, wani ya riga ya karya musu zukata, ya zama suna da rauni ƙwarai da gaske wajen ɗaukan wani abu da gaske kuma su riƙe wani alkawari. Saboda rayuwar ƙasƙanci in ta riga ta yi ƙarfi a zuciya, to gaba ɗaya mutum yakan wato saɓilewa ne daga sifar ta mutuntaka kaɗan-kaɗan. Sai ka ga wani abin da zai yi sai ka ta mamaki kamar ba mutum ba. Shi yasa rayuwa ta ƙasƙanci da wulaƙanta kai ba a santa ga musulmi, saboda in ya riga ya ɗan adam, duk ɗan adam da zai shiga irin wannan, to sai kaga a hankali a hankali sifarsa ta mutuntaka na raguwa, yana karkata zuwa ga sifa ta dabbanci. Saboda hankalin da Allah ya bashi a matsayin shi na mutum sai ga yana raguwa, sai ga yana wasu abubuwa haka gaba gaba haka ba kan gado. To shi yasa ba a san mutum yayi abin da zai ta wulaƙanta kansa, ya ta kaskantar da kansa. Kuma ake so a fita daga kangin kaskanci a cikin rayuwa, saboda yana canza ɗabi'ar mutum daga ɗabi'a mai kakkiya lafiyayya ta koma wata fadararriyar ɗabi'a. To suka ce abin da ya samu su waɗannan Banu Isra'ila kenan, saboda shekaru da suka ɗauka cikin kaskanci, da ce an abatta bani Isra'il, Fir'auna ya bautar da su, sun ma ba su ma ɗauki kansu kamar sauran mutane ba. Saboda haka duk abin da mutane za su yi na tunani, na hankali, na abin nan, su ba sa yi shi. Hankalin da Allah ya ba su ma ba sa aiki da shi. Shi to irin su ba abin mamaki ba ne cikin ɗan tsawon lokaci a canza musu akala. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam ya sha wahala da su matuƙa da gaske. Da haka Annabi Musa na barin su cikin kulawar Haruna alaihi salam, ya ɗan yi gaba kaɗan, ya ɗan tafi wajen gana da ubangijinsa, sai gashi aƙidar gaba ɗaya ta sakwarkwace. Bayan duk ya nuna musu cewa a gabansu aka yi ta fafata da Fir'auna cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta kuma shine Rabbul Alamin. To amma gashi a cikin ƙanƙanin lokaci ɗan ƴan jarrabawa ƙarama ta rusa duk abin da ya yi. To suka ce wannan shine abin da ya faru. Ibn al-Qayyim a cikin shahararren littafinsa Igathatul Lahfan Masayid Shaitan, a ciki ya kawo irin yadda shaidan yayi wasa da hankulan waɗannan mutane. A ciki yake cewa wa min tala'ubihi bihim, daga cikin wasa da hankalin da shaidan yayi, wato wasa da hankalin Banu Isra'il da shaidan yayi, ibadatuhum al-ijla min dunillah, da suka yadda suka kama bautar dan maraki suka bar Allah. Wa qad shahadu ma halla bil mushrikeen min al-uquba, ce abin mamakin kuma ba su daɗe da ganin abin da ya samu mushrikai na uquba ba. Suka ƙetare ruwa suka ga yadda Allah ya dilmiyar da Fir'auna da rundunarsa duka, ba don kuma saboda shirka da suka riƙe wa Allah da shishigi da ɗagawa. Haka abin ba a jima ba da faruwar wannan, kun ga yadda Ubangiji ya ci fa akhadnahu akhzatan rabiya, Allah ya masa kamu kamu wato isasshe, amma kuma sun koma suna yin abin da shi yake yi. Sannan kuma annabin su gashi da rai, ba mai ya ba ya ba su ba ma, nabiyuhum hayyun bainahum, annabin suna tsakiyar su, lam yamut, bai mutu ba, amma kuma gashi shaidan yayi wasa da hankalin su. Ci hadha wa qad shahadu sani'ahu yasna'uhu wa yasughuhu. Ibn al-Qayyim ya ce kuma takila ma lokacin da mai hada shi wannan mai kera shi wannan dan maraki yake yi, sun gan shi sanda yake yi, takila ma suna ganin sa yana kera abin, wa yuslihi an-nar, yana sa shi a wuta ya gasa shi, wa yaduquhu bil mitraqa, yana kama sai sa gudumar sai ya kwankwasa shi, ya sa magogi ya goge nan, Ya juya shi dan ya juya cikinsa da wajensa, duk a gabansu suna ga yana yi. Kuma daga baya ce musu ga Allah, kuma su yadda Allah ne. Allah ne duk a gabanmu duk kake ta yi masa wannan abubuwa, ka kwankwashe shi da guduma, ka bige shi, ka kona shi a wuta, ka fito da shi, ka latsa nan, ka goge nan, kuma daga baya zama Allah. Ci to amma abin mamakin ma, ya ce abin mamakin ba wai sun tsaya akan cewa su Allahnsu ba ne, a'a, shi kansa Musa ɗin sun ce shi ne Allahnsa, kuma suka nuna cewa Musan alaihi salam shi ma yana shirka kenan, yana bautar wani Allah. Ba ma bautar wani Allah ba, a'a, bautar wata dabba daga cikin sakarkarin dabbobi, ta ce shi ne ɗan maraƙi. Ɗan maraƙi, yadda Ibn Qayyim yake cewa, yana daga cikin dabbobin da suka fi kowanne dabba ragwantaka. Rago ne, bai iya yin komai, sannan kuma sakarai ne da yawa. Haka in za a yi misali ma da sakarcin mutum da ragwancinsa, sai a ce kamar ɗan maraƙi, cewa da kamar ɗan maraƙi. To ko wannan dabbar in ma zai shirkan ne ya bauta irin su zaki mana, irin su wasu da kowa ke ji tsoro, kuma zai bauta wani sakaran dabba. To kaga duk wannan ne da cikin sakarcinsa. Sannan ba su ma tsaya iya nan ba, sai suka ce ma shi kansa Annabi Musan yana can kawai yana tafa gamniya, ya bace yana neman abinsa, bai san ya bar shi a nan ba. Kaga wannan ma wata nakasa ce, wata gajiyawa ce suke jingina wa Annabi Musa alaihi salam. Ce fanasiya, sai ya manta, ya manta cewa yana tare da mu. Ibnu Abbas an rawaito yana cewa fanasiya ay dalla wa akhta at-tariq, ya manta ya bi hanyar da ba nan zai samu abin bautar tashi ba. A wata ruwaya Ibnu Abbas yake cewa ai inna Musa dhahaba yatlubu rabbahu fa dhalla wa lam ya'lam makanahu. Suka ce ai Musa ya tafi yana neman ubangijinsa, ya bace kuma bai gano inda yake ba. Don haka shi ya sa ma alkawarin da ya zai dawo bayan kwana 30 ko ga ya kara bai dawo ba. Saboda mai? Saboda ya zaci da ya je zai ganshi kuma bai ganshi ba. Saboda yana can yana ta bilin bituwa yana neman sa. Haka nan Suddi cikin malaman tabi'ai yake cewa ai taraka Musa ilahahu ha huna wa dhahaba yatlubuhu. Ce suna cewa ya bar Allah anan ya tafi can yana neman sa. To shi ne Ibn Qayyim yake cewa wannan shine kauli mashhuri cewa fanasiya maganar Samiri ce da su masu bautar dan maraki, ba maganar wato ba maganar Allah bace dangane da shi wannan da shi Samiri. Shine yake cewa fa innahu lamma ja'alahu ilaha Musa, shi Samiri lokacin da ya sanya wani dan maraki akan shine abin bautar Annabi Isa, abin da Annabi Musa alayhi salam ya nuna musu cewa to wannan shine abin bautarsa. Taƙila shi da kansa zai ji cewa ai wasu za su tambaye shi, ce to in shine abin bautar ai ya ce mana ya tafi wajen gana da ubangijinsa, ya aka yi tafi? Sai sauri ya tanadi ansa tun ba a yi masa wannan tambayar ba. Ya ce ya tafi ne yana neman sa, ya manta shi a nan, saboda ka shi ɗin ne ya tafi nema ba wani ba ne. To shine mala yake cewa hadha min aqbahi tala'ub ash-shaytan bihim, yana daga cikin mafi munin wasan da shaytan yayi da hankulan banu Isra'ila. Yace fanzur ila haula'i kayfa ittakhadhuhu ilahan masnu'an masugan min jawharin ardi. Ka duba yadda za su kame da wannan abin da aka samo shi daga wani kayan ado da ƙasa da aka tono a ƙasa, aka ƙera shi, aka mai da shi ɗan maraƙi, suka mai da shi shine abin bauta. Inna ma yakunu tahta turab, a da can wannan abin kayan adon a ƙarƙashin ƙasa yake, gwal da azurfa da ƙarƙashin ƙasa ake haƙo su, to a cikin ƙasa suke, muhtajan ila sabkin binnar, in ma an haƙo su suna buƙatar sai an sa su a wuta, an wanke su da wuta, an tace su, an fitar da duk wani abin da yake damfare da su na datti, sannan kuma a sa a daddake su. Duk waɗannan abu, wannan abu ana yi mashi wannan abin da yanzu aka kwaba aka yi wannan dan maraki da shi, kuma ya zai zama Allah? A ce cikin irin wannan buƙata ya taso, cikin irin wannan kaskanci ya fito, amma kuma sai daga baya zo zama shine abin bauta, a gurinsa ake buƙata. An jefa shi a wuta, a ita jujjuya shi, a ita jujjuya shi, kuma daga ba a ce shine Allah. Shine ce qad nuhiba qad nuh qad nuhi abin nuhita bil mabarid, An sanya magogi an goge shi. Wa ahdatha as-sani'u suratahu wa shaklahu ala surati al-hayawan. Sannan shi mai kirar yayi shi akan yayi fito da surar saka kamar surar dabba. Al-ma'ruf bil baladati wadh-dhulli wad-daym, dabbar da aka santa da sakarci da kaskanci da rashin sanin me ya dace. Wajaluhu ilaha Musa, suka ce to shine kuma Allah Musa, kuma suka jingina Musa zuwa ga bata, wayan da ya tafi yana neman Allahnsa bayan gashi ya basa. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Ashe yanzu ba sa ganin cewa baya mayar musu da magana, ba kuma ya mallakar wata cutarwa ko wata amfanarwa gare su. Wato kamar wannan bayan sun yi waccan magana ta cewa haza ilahu kuma ilahu Musa fanasi, shine a nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ka duba ina hankalinsu ya tafi, ba sa ganin cewa baya iya dawo musu da magana ko baya mallakar cutarwa ko amfani gare su. To ko dai zama wannan maganar Allah ce akan waccan magana tasu da suka yi, ko kuma a'a tana iya ta kasance maganar masu hankali daga cikinsu, masu hankali daga cikinsu waɗanda ba su bauta wa ɗan maraƙin ba. Da haka sun riƙa yi musu wa'azi da irin wannan maganar cewa ba kwa gani in Allah ne ya za a yi Allah ku ta magana bai iya ansawa, ya za a yi Allah ba zai iya amfanar ko ba zai iya cutar da ku ba, ya aka yi zai zama Allah, gashi kuma a gaban ku kuna gani. Wato wannan istifhami tambaya ta inkari ce, ba wai dan suna so su ji wani abu ansa daga wajen su ba ne. A tunda inda a ce yana yi ai a gaban su yake, da sun ga sanda zai yi magana, da yana yi da a gaban su yake, da sun ga sanda zai amfanar ko ya cutar, amma duk ba su ga wannan ba. Shi yasa Allah ce wattakhadha qaum Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar alam yaraw annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila ittakhadhuhu wa kanu zalimin. Allah ce mutanen Annabi Musa bayan tafiyarsa gana da Ubangiji sun mayar da abubuwan adansu da yake hannunsu, wani ɗan maraƙi sun riƙe shi a matsayin abin bauta, sun mai da shi ijilan jasadan lahu khuwar, wani ɗan maraƙi jika-jika mai kuka. Allah ce alam yarau annahu la yukallimuhum, ashe ba su ga cewa baya iya magana da su ba, wala yahdihim sabila, baya nuna musu hanya, ittakhaduhu wa kanu zalimin, sun riƙe shi suka kuma tabbata azzalimai. Saboda ka kore gani a nan alam yarau da ake ta afala yarawna da aka faɗa a nan, ana nufin asar ɗin ru'ya ɗin, abin da ganin zai biyo baya, a wato ce baya magana da su, baya cutar da su, baya amfanar da su. Saboda gashi nan dinkin kullum haka yake, ba a taɓa jin ya furta wani abu ba, sannan kuma a taɓa ganin wani amfaninsa ko wata cutarwarsa ba. To irin sa ya za a iya zama abin bauta. Domin abin lura a nan shine ya rasa dukkan wata sifa ta mai hankali, bai da wata sifa ta mai hankali, domin suna kiransa, suna yabansa, suna bautarsa, sun dukufa akan bautarsa safe da yamma, amma ba taɓa ji ya musu godiya ba ko sau ɗaya akan abin da suke yi masa. Ba a taɓa jin ya yi musu alkawarin zai ansa addu'arsu ba. Kuma ɗabi'a ta wanda yake kamili, kammalalle, cikakke, shine idan ya ji yabo ko an nemi wani abu a wajensa ya ansa, a ji cewa zai ansa. Kamar yadda Allah ya yi magana da halittunsa, ya gaya musu cewa su roƙe shi zai ansa musu. Za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu alkawarin zai ansa musu idan sun roƙe shi. To shi wannan ba a taɓa jin ya irin wannan alkawari ba. Sannan kuma babu ko shakka taron nan nasu da lalle akwai masu buƙata ciki, akwai wanda suke kwana su tashi cikin buƙata, amma ba a taɓa gani ko da sau ɗaya ya amfanar da wani cikin masu bukatan nan ba. Ba a taɓa gani wanda yake cikin wata damuwa ko wata cuta Ya raba shi da ita ba. To ya za a iya zama Allah ne ko ba zai iya musu wannan ba? Ba zai iya kare su daga makiya ba, ba zai iya ba su lafiya daga wata cuta ba. Kuma suna ganin su suke tare-tare da shi kullum. Za su ɗauke shi nan su matsa da shi can, su share shi, su goge shi. Su suke da, wato shi ke da buƙata da su, su suke taimakonsa, amma su ba su ga wani taimakon da ya musu ba. To kaga dole a nan abin ya ba da mamaki a ce mai hankali ya yi irin wannan. To wannan shi zai nuna maka bambanci tsakanin hankalin da yake gaure da imani da hankalin da ya rasa imani da Allah. Don hankalin da ya raba shi da imani, duk yadda ya kai, to za ka ga alamar dabbanci tare da shi. Da za ka fahimci cewa ilimin da annabawa suka zo da shi, ilimin wahayi, shi ne kaɗai ilimin da zai sa mutum ya zama mai saiti, ya zama cikakken mutum mai hankali, ya fita daga yanayin dabba. Amma duk wani ilimin da mutum zai sani ba tare da yana haɗe da ilimin sanin Allah ba, to ba zai sauka daga wannan tsari na dabbanci ba. Shi yana za ga mutum ya kai wani mataki a ilimi na rayuwa na zamani, a gan shi Farfesa ne a harkar likitanci ko injiniya ne ƙwararre da duniya ta san shi, ƙila su ne masu ƙere-ƙeren abubuwa da ake amfana da su ana sarrafawa, amma sai ka je ka ga abin da yake bauta a gidansa. Yanzu ka shiga Indiya ka ga babban likita, consultant ne, ana zuwa daga ƙasa-ƙasa kallon shi, in ya fito ya ga saniya kuma ya faɗi mata sujjada. Ina ilimin? Ka ga mutum babba a cikin harkar sanin duniya, a gan shi yana bautar bera a gidansa, a gan shi yana bautar wani gunki, ya yi ƙura shi yake goge shi. Sai kaga hankali in bai gaure da imani da sanin Allah ba, to baya fitar da mutum daga dabba ko ina ya kai. Shi yasa duk ilimin da zaka ba wa 'ya'yanka, ka hada da ilimin addini, ka ba su ilimin addini, nan za su zama masu hankali, su amfani ka su amfanar. Amma ba haka ba, kowane irin ko me za su zama, za su zama dai kamar yadda Allah ya ce inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Sai sun fi zama dabbobi bata. Sai ga ilimin, ga shi an samu ilimin, amma kuma ana yin wasu abubuwa, sai kaga cewa kai mai hankali da Allah ya baka ilimin addini ba za ka yi wannan abin da suke yi ba. To shi yasa wannan Allah, abin da Allah subhanahu wataala ke faɗa dangane da su, jahiltar da suka yi na wahayi, san abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi ba, wanda ya sa irin rudu irin wani ɗan kankani sai ya ja su. To shine Ubangiji subhanahu wataala a nan yake bayyana wautar su ta yadda suka kama abin da suke bauta ba tare da sun tsaya sun yi tunani ba. Ka duba jahiliyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam samu Larabawa a cikinta. Mutum ne zai yi tafiya, ya ɗauki gunkinsa da ya ɗan kwaba da ɗan dabino haka, saboda yana da yalwarsa a gida. In ya yi tafiya ya ji yunwa babu abinci, ya jiƙa wannan gunkin nashi dabinan ya cinye kuma. Sai kuma in ya samu wani, ko kuma in ya yi nashi da ɗan lakarsa sai ya yi kyau, yana bautar kayansa, sai ya tafi yawo haka, sai ya tsinci wani wanda ya fi shi kyau. In ya zo gida sai ya jefar da wancan, yanzu ya samu wanda ya fi wancan kyau. To haka annabi ya zo same su fa, amma ya fito da su suka zama wata al'umma wacce ta ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske. A nan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa wanda duk ba zai iya magana ba, kuma bai mallaki amfanarwa da cutarwa ba, wannan ba zai taɓa zama Allah ba, ba zai taɓa zama Allah ba. Allah dole zan yana magana kuma ana magana da shi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya sifantu da sifar magana, yana magana kuma ana magana da shi. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa, ya ji sautinsa, ya yi kiransa. Shi za mu ga Qur'ani cike yake da wannan fanada, Ubangiji ya yi kira saboda mai, saboda yana magana. In aka sifanta Ubangiji da baya magana, to an dawo da shi daidai da wannan dan maraki, kamar yadda wasu suka yi ta ƙoƙarin a baya can saboda karkace wasu daga aƙida mai kyau, Sai Allah baya magana, kamar Jahmiya, sai Allah baya magana, ba a magana da shi. Wannan aqidar ta yi tasiri har ta shigo cikin al-Mu'tazila, ta shigo cikin Asha'ira da suke cewa al-kalamun nafsi, shi maganar Allah ba ta da sauti, ba ta da harafi, ba ta da miliya, ba ta da komai. Saboda haka shi kawai wani abu ne ake ji a jiki. Ina jin bara mun yi wannan maganar lokacin da muka zo tafsirin ganawar Annabi Musa alaihi salam da ubangijinsa, cewa maganar Ubangiji subhanahu wataala magana ce da sauti, kuma haka ya zo a cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kamar hadisin da yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisu shafa'a, fanada ar-rabb bi sautihi wa bi sautin yasma'uhu kullu al-khalaiq. Saboda sautin Ubangiji ana jin sa. Haka Ubangiji ya sifatu da sifofin kamala. Magana sifa ce ta kamala, ba sifa ce ta nakasa ba. Aka ce ga wannan yana magana sanda yake so, a inda yake so, da wanda yake so, wannan kamala ce ko nakasa ce? Kamala ce. Amma ce ga wannan yana magana amma ba sanda yake so ba, ba inda yake so ba. Kamar rediyo yana magana, amma maganar rediyo tana tare da wanda ya kunna shi. Ka kunna shi, in baka so ka kashe, in kana so ka bar shi sai kwana ma yana yi. Wannan ba kamala bace. Amma kamala ka yi magana sanda kake so, a inda kake so, da wanda kake so. Wanda ita ce kamala. In ka ga dama ka shiru, in ka ga dama ka ce wani abu, ka magantu, in ka ga dama ka yi da wani, ka ƙi da wani. Wanda ita ce kamala. To idan har ɗan adam a gare shi wannan kamala ce, to Ubangiji ya fi cancanta da mafi ɗaukakarta, mafi ɗaukakar kamala irin wannan Ubangiji ya fi cancanta. Wallahi al-mathalul a'la, Ubangiji shi ke da al-mathalul a'la. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala qad qala lahum Harun.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wala qad qala lahum Harun min qabl, kuma haƙiƙa lalle Harunu ya faɗa musu tun da wuri cewa ya qaumi inna ma futintum bihi, ya ku mutane na, lalle wannan abin da aka fitine an fitine ku ne da shi, lalle wannan an fitine ku ne da shi kawai. Wa inna rabbakumur rahmanu, kuma lalle Ubangijinku shine Allah ar-rahmanu, fattabi'uni, laka ku bi ni, wa ati'u amri, ku bi umarnina. Qalu, sai suka ce lan nabraha alaihi akifina, ba za mu gushe ba masu dukufa ga bautarsa, hatta yarja ilaina Musa, har sai Musa ya dawo mana. Wato a nan Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana abin da Annabi Haruna alaihi salam ya sha, wato yayi ta fama da su a kansa kafin dawowar Annabi Musa alaihi salam. Lokacin da ya ga abin da ya faru, to bai tsaya ya zira ido kawai ba, yayi iyayensa ne ya ga cewa ya raba su da wannan abu, kuma ya yi musu nasiha, ya nuna musu wannan abu fitina ce, jarraba ce Ubangiji yake muku don a tabbatar da cewa kuna bisa imaninku ko kuma imaninku yana nan da ƙarfinsa ko ya yi rauni. A ga wanda zai tsaya akan imaninsa da kuma wanda zai bi wannan ɗan maraƙi ya kafirta. Sauraka ya musu wannan nasiha, kuma ya kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, su yarda Ubangijinsu Ar-Rahmanu ne, wanda rahamarsa tana tare da su, ga tana suna gani tun daga fito da su daga yayi, daga kuɓutar da su da yayi daga hannun Fir'auna, da ƙetare ruwa ya da su, ya halaka maƙiyinsu, ya zo ya ba su abinci, ya ba su almanu wassalwa. Duk wannan rahama ce da suka gani ta ubangijinsu, kuma suna da tabbata wannan dan maraƙin daga baya aka yi shi a gabansu, da babu shi. Ya sau haka wancan da ya musu waccan rahamar shi ne ubangijinsu, ba wannan da yake dunkun a gabansu ba abin da zai iya musu ba, sai kukan ɗan maraƙi kawai da suka je na yi. Haka inna rabbakumur rahman fattabi'uni, ku tawo ku bi ni, wa ati'u amri, ku bi umarnina, ku watsar da umarnin wancan Samiri da irin yadda yake hure muku kai kunne. Amma sai suka yi burus da wannan nasiha tashi, Suka nuna masa cewa ba fa abin da zai sa su fasa abin da suke kai, lan nabraha alaiha akifin, ba za mu gushe muna masu dukufa ba dare ba rana kan bautar wannan abin da kaga muna bautawa ba, hatta yarja ilaina Musa, har sai Musa ya dawo. In shi ya dawo ya ce mana ba shine Allah ba, to lokacin ne ma saurare shi, amma yanzu ba mu saurare ta taka ba. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, abin da muka faɗa na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.